Kwance take kan gado cikin wata rigar bacci da Abu Malik ya siyo mata bayan ya aje ta. Ji ta yi an turo ƙofa an shigo. Da ƙarfi ta tashi zaune tana kallon Abu Malik da ya shigo. Idanunsa sun yi jazir kamar gauta, kansa na wani bala'in sara masa. Kana ganinsa ka san baya cikin hayyacinsa. Sai huci yake, jikinsa na rawa. Toilet ya shiga ya fito, daga shi sai gajeren wando. Julde na sauke ido a kan faffaɗan ƙirjinsa, gabanta ya faɗi. Zanen taswirar alifin ya bayyana a kan idanunta. Da sauri ta kawar da kanta tana lumshe idanunta. Tsoro ya kama ta. Jin mutum ta yi ya faɗo mata kan jiki, jikinsa na rawa, ga wani zafi da jikinsa ya ɗauka. Da sauri ta matsa, amma ya sake jawo ta jikin shi yana shaƙar ƙamshin turaren shi. Hannunsa ya manna a waist ɗinta, a hankali ya shiga matsawa. Lumshe ido ta yi tana jin saƙonnin shi na ratsa ko'ina na jikinta. Sama ya fara yi da hannun shi yana matsa boobs ɗinta da suka gama bayyana a fili. A bayyane yake sauke wata wahalalliyar ajiyar zuciya. Ta saki wani emotional sound tana wani gantsarewa. Ƙara narkewa ya yi a jikinta, ya ci gaba da matsa dukiyar fulaninta. Juyo da ita ya gaban shi, da ƙarfi ya haɗa bakin shi da nata yana tsotsa. Hannun shi ɗaya bayan wuyanta, ɗayan kuma kan ƙirjinta. Bata san lokacin da ta ɗaura hannunta kan marar shi ba, ta shiga shafawa a hankali har ta tura hannunta cikin boxers ɗin shi ta kama jarumar shi. Bakin J ɗin ta shiga dannawa a hankali ya fara faɗin "Wash!" Ya sauke wani kyakkyawan nishi. Baki ya buɗe da niyyar yin magana, wani kuka ya ƙwace masa. Lokacin da ya Julde ta wa Jalal ɗinsa wata iriyar murza. Jiki na rawa ya ƙwace J ɗin shi daga hannunta, ya wani murgina ta da sauri, ya cilli da kayan jikinsa. Naman jikinsa na wani ɓari, kyarma da makyarkyata. Cikin zafin nama ya yi mata rumfa. Cikin rawar murya ya ce, "Fulani girl, ki shirya amsar your husband, ki shirya amsar jarumin namiji, your footballer. Ba za ki bar Norway ba sai da cikina a yanzu, ba sai an jima ba. Zan tabbatar da ke a matsayin cikakkiyar mace." Yana faɗin hakan cikin wani rawar jiki ya cafki leɓɓanta tare da kama hannunta da ke saman ƙirjinsa. Tana riƙe sa a hankali cikin son kwantar mata da hankali, domin baya son yin abin da shi kansa ba zai ji daɗinsa ba. A hankali cikin nutsuwa mai kama da son jin ɗumin jikin mutum ya manna ƙirjinsa a kan nata. Hannunsa ya zura ta ƙasan wuyanta tare da manna fuskokinsu waje guda. Wani irin ajiyar zuciya mai kama da fitar numfashi Abu Malik ya sauke. A hankali kuma ya buɗe idanunsa da suke cike da zallar ƙaunar abin da yake son yi a yanzu. Kallonsa da dukkan nutsuwarsa ya tattara gaba ɗaya zuwa gare ta. Yadda idanunta suke cike da ƙwalla da yadda jikinta ke rawa kaɗai ya tabbatar masa da zallar tsoron da ya gama ratsa dukkan ƙofofin zuciyarta. Karkar haka jikinta ya ɗauki rawa cikin wani sanyin jiki da kuma wani kalan tausayinta da ya ratsa zuciyarsa. Ya manna bakinsa a saman kunnenta yana sauke mata wani kalar zazzafan numfashi wanda hucin numfashinsa ya sanya ta ji jikinta ya ƙara sanyi sosai. Gaba ɗaya ya kashe mata gaɓoɓin da suke sarrafa kuzarin jikinta. Da idanunta kawai take kallonsa tana sauke ajiyar zuciya. Wata daddaɗar iska mai sanyi da kwantar da hankali Abu Malik ya shiga fesa mata a cikin kunnenta. A hankali kuma yake yawo da hannunsa a saman kyakkyawar jikinta wanda yake jin mugun daɗin taɓawa saboda wani laushi da taushi fatar da take da. Wata sassanyar ajiyar zuciya irin wacce masu rashin ƙarfin jiki suke yi Julde ta sauke. Wani irin mimmiƙewa tsigar jikinta ta yi tare da zubewa tana jin wani abu kamar wutar lantarki na janta lokacin da Cuci ya zura mata tattausan harshensa cikin kunnenta. Saurin sanya hannunta ta yi a waist ɗinsa ta riƙe ƙamƙam tana jin yadda J ɗinsa take gogar cinyoyinta. Wata kalar miƙewa ta yi tare da yin ƙasa ta shige cikin jikinsa. Wani irin rawa da kakkarwa jikinta ya fara lokacin da ya manna bakinsa a ƙasan fatar kunnenta ya shiga tsotsa. Wal.
Yana ƙara shafa lafaffen jikinta kafin a hankali ya ƙasa da hannunsa zuwa rabin cibiyarta. Yatsarsa ya sanya a rabin ya shiga murzawa kaɗan-kaɗan. Still yana ƙara lashe fatar wuyanta. Wani sandarewa ta yi tare da tura hannunta a ƙugunsa, tana wani fidda numfashi, domin duk jijiyoyin da suke amsar saƙon sun buɗe. Saƙon Ballawa kawai suke amsa. Ga wani kumbura da mararta ta yi. Hakan ya tabbatar jijiyar da ke buɗewa a lokacin kasancewa da namiji dalilin romance da suke ta buɗe, ta kuma shirya baƙon al'amarin da yake shirin kutso mata. Wannan jijiya kuma bata taɓa buɗewa ba ba tare da namiji ya taɓa wani sashe na jikinki ba. Shi yasa romance kafin kasancewa da iyali yake da amfani. Rashin haka kuma yana sawa ka ji mace a bushe, domin ba kai abin da jijiyar za ta fesar da ruwa ba. Cucu. Ta sauke wata wahalalliyar ajiyar zuciya tare da jan numfashi, tana kiran sunansa, domin gaba ɗaya ta gama ficewa a hayyacinta. Cikin nutsuwa Abu Malik ya zare bakinsa yana sauke numfashi, yana ƙara murza rabin cibiyarta kafin a hankali ya fidda wani emotional sound cikin ƙasa da murya. A hankali, a narke da wata fitinanniyar murya ya maƙale ta a jikinsa saboda yadda ya ji jikinta ya ɗauki rawa tana neman shigewa ƙasansa. Cikin tattausan kalami da kuma kalamai ya ce, "You see ba, na fi siga zaƙi yarinya. Jikina da zuciyata sun bani cewa yau tabbas ƙwallona zai kai ga raga. Gudan jini na zai samu muhalli a 'yar ƙaramar marar nan naki." Kawai Julde ta iya faɗa tana ƙara kulle idanunta don abin da yake da ya daina ji ta yi kamar za ta zauce masa. Bakinsa ya manna a goshinta kafin a hankali ya dawo da shi saman jajayen leɓɓanta. Idanunta ta buɗe tare da kafe sa da idanu. Shi ɗin ma ita yake kallo. A hankali kuma ya sanya yatsarsa ya sharce mata hawayen da yake saukowa daga cikin idanunta. Lumshe idanunsa ya yi lokacin da ya ji ta riƙe harshensa sosai a cikin bakinta, kafin a hankali ta bashi wata kala kuma sabuwar amintacciyar tsotsa a saman tsinin harshen Abu Malik. Yar haka ya ji tsigar jikinsa na tashi, kafin a hankali kuma ya ji Jalal ɗinsa na wani fisga tana neman ɗauki na abincinta. Wani irin kissing take wa bakinsa, tana jin yadda yake juye mata dukkan yawun bakinsa a cikin nata. Jikinsa na wani irin rawa da tsuma, ya ƙwace bakinsa a nata tare da danna shi a saman ƙirjinta. Wani irin narkakkun numfashi suka sauke a tare. Wannan shine lokaci na farko da ake sha mata ƙirji kamar haka. Hakan ya sa gaba ɗaya ta kasa tantance abin da take ji. A hankali kuma hawaye yake bin idanunta, irin hawayen nan na daɗi da kuma buƙatuwa. Kafin ta buɗe baki da dukkan muryarta ta ce, "Billa cucu, ban so ka daina, zan mutu, wayyo Allah mamina." Ta ƙara maganar da fashewa da kuka. Da sauri Abu Malik ya ɗaga kansa. Haka sautin fitar bakinsa daga kan nipple ɗinta ya ba da. A hankali yake bin fuskarta da kallo. Cikin wani sauri Julde ta yunƙura tare da faɗawa jikinsa gaba ɗaya. Ta rungume sa sosai tare da fashe masa da kuka, yayin da dukkan jikinta rawa yake cikin gigita da yunƙuri baki ɗaya.
Tare da manne nipples ɗinta da baki gaba ɗaya.
Cikin sauri ta tura dukkan hannunta cikin tulin kyakkyawar sumar kansa wacce ta ɗan birkice yanzu. Harshen nasa ya sanya ya shafo tsakiyar ƙirjinta tare da kewaye nipple ɗin nata da shi. Cikin wata fitinanniyar murya mai ɗauke da zalla kuma tsaftatacciyar bege da buƙatuwa ya ce, "Jidda." Kasa magana ta yi sai nishi take tana ƙara tura yatsun hannunta a cikin sumar kansa. A hankali ya manna bakinsa a kan pink ɗin nipples ɗinta na dama ya bata wani kalar amintacciyar tsotsa. Mafi kyawun tsotsa a cikin jerin wanda ya mata. Ƙara ta saki, ƙara shafo wajen yayi da sanyayyen leɓɓansa kafin ya datse haƙoransa ya bata wani kalar tsotsa mai ɗauke da wani yanayi Wani irin zullo ta masa tare da ƙara sanya masa wani hargitsatsen kuka. Cikin gigita da kuma ɗimaucewa ta ce, "Wayyo, zan mutu, ciki na Bullawo ciwo yake." Idanunsa ya ɗan ɗaga wayanda suka gama janyewa suka yi ja sosai ya kalle ta. Kafin a hankali kuma ya manna a saman tsinin hancinta ya sumbaci wajen. Ajiyar zuciya suka sauke a tare suna mai lumshe idanunsu. A hankali kuma ya zaro tattausan harshensa ya fara share kaf hawayenta da suke maƙale a cikin idanunta kafin ya gangaro zuwa cikin bakinta. Wani emotional sound suka sauke a tare kuma lokaci guda, daidai lokacin da ɗanɗanon da kuma garɗin haɗi da wani tsumammen ɗumin bakinsu da ya haɗe waje guda, wanda hakan ya sa Julde ƙara narkewa a jikin Abu Malik, wanda yake ƙara danna bakinsa cikin nata, yana wani bata fitinannen kiss mai tsayawa a zuciya da kuma sanya mutum cikin shauƙi. Wani kalar kamo harshen ta yi tare da saƙale sa cikin bakinsa, ya shiga bata wani sumbata ta musamman a kuma lokaci na musamman. Sumbatar da Abu Malik babu wata ƴa mace da taɓa samun gurbi cikin bakinsa balle har ya kissing ɗinta. Even his wife Bola bai taɓa ko da rungume ta ba balle yayi wani abu something like that. Kissing ɗinta yake tun daga can ƙasan zuciyarsa, kissing yake bata a lokacin da wani gagarumin hadarin da ya yi wa samaniya tsinke, yayin da Norway ta yi duhu sanadiyyar haɗuwar hadarin. A hankali kuma wata daddaɗan iska tare da ratsawa cikin bedroom ɗin tana sauka a jikinsu, domin tuni duvet ɗin da ya lulluɓe su ya yaye. Julde ƙara narkewa ta a jikin AM tana sauraron yadda yake shan bakinta. A hankali kuma ta sake tura masa harshenta. Wannan dalilin ya sanya tallafo hips ɗinta da dukkan hannunsa tare da azata bisa ruwan cikinsa. A hankali ya baya ya kwanta saman gadon. Murgina ta yi kaɗan, ita ma ta kwanta. Cucu. Idanunsa da suka gama ja ya ɗaga ya kalle ta. Cikin dakushewar murya ya ce, "I'm tired to hear this name." Ya faɗa ya kifa hannunsa a saman tsayayyun breast ɗinta. Ya shiga murza su cike da ƙwarewa. A hankali shi ma jikinsa ya ɗauki rawa. "Nana." Ya kira sunanta a hankali lokacin da yake murza nipple ɗinta da yatsun hannunsa. Jin yadda ya kira sunanta ne kuma ya sa a hankali a kasalance ta ɗaga gashin idanunta zuwa sama kafin ya ware idanunta kan kyakkyawar fuskarsa mai cike da nutsuwa da tarin ilhama. Ganin kallon da yake mata ne da yadda idanunsa suka sauya launi ya sa a hankali ta mayar da murfin idanunta ta rufe sosai cikin wani irin salo na musamman mai matar da mutum a inda yake. Ya ƙara murza breast ɗinta tare da faɗin, "Say my name Jidda, say it Kulu." "Ballawo," ta faɗa a hankali tana riƙe hannunsa saboda wani irin murza da yake mata kamar zai cire mata breast, da wani irin tsotsa da yake wa ƙasan ƙirjinta wanda ya sa ta fara mimmiƙewa tana haɗiye cinyoyinta waje guda. "No my real name, say it Nana, I won't hear it from you." Ya faɗa yana yin sama sa hannunsa zuwa fuskarta. A hankali ya manna babbar yatsarsa a leɓɓanta cikin nutsuwa ya shiga goga mata tattausan sajensa a ƙirjinta. Yana mai ƙara ware waist ɗinta saboda wata harbawa da J ɗinsa ta yi. Ganin ta yi shiru ya tabbatar ba za ta faɗa ba saboda tsananin kunya. Da sauri ya tura mata yatsarsa a cikin bakinta. A hankali ya ƙara manna bakinsa a kan ƙirjinta. Da wani sauri Julde ta cafke yatsarsa tare da naɗe ta a cikin bakinta. Nishi suka fara saukewa a tare shi da Julde. Cikin rawar da jikinsu yake ne kuma ya shiga yin ƙasa da hannunsa zuwa mararta wacce take a kumbure. Duk yadda ta ji daɗin abin da ya mata jiya, amma a yanzu ji ta yi gaba ɗaya ba ta so saboda wani zafi da raɗaɗi da nipples ɗinta suke mata. Da wani sauri ta fizge numfashi haɗi da tauna yatsarsa tare da wani tsotsa saboda jin hannun Abu Malik a cikin ƙasanta yana mata wani fitinannen shafa. Hakan ya sa a hankali ta buɗe idanunta. A hankali ya zare pant ɗin Da sauri ta buɗe baki cikin sauke numfashi ta ce, "Ballowa, Cucu, ban so, ka daina don Allah ka ji." Ta ƙara maganar tana wani yunƙurawa za ta tashi. Cikin sauri ya danne ta da faffaɗan ƙirjinsa, cikin rawar murya ya ce, "Please, don Allah, please." Iya abin da ya iya faɗa kenan, domin baya jin zai iya doguwar magana ba tare da numfashinsa ya ɗauke ba. Iska mai ƙarfi ce ta shiga tashi a Norway yayin da hadarin da ya yi baƙi sannan a hankali yake juyewa yana komawa ja. Wani rugugin hadari ya fara yana tafiya da sauri a cikin gajimare, al'amarin da ya sanya dukkan jama'ar da suke waje suka fara yin gida, wasu kuma suna shigewa cikin hotel ɗin. A wannan daidai lokacin ne kuma Abu Malik ya ƙara ratsa cikin jikinta da yatsarsa. "Cucu, please, ka bari, wayyo mama." A wannan lokacin Ballowa ba gane kan al'amarin yake ba, baya gane baƙi ko fari. Gangar jikinsa a matse take don son jin ɗuminta, shi kansa ba zai iya fasalta abin da yake ji ba. Wani numfashi ya sauke mai kama da ƙwacewar kukan ƙaramin yaro, yayin da yake ƙara ratsawa cikin jikinta yana laso cikin Julde ɗinta. Wani kalar harbawa ɗinsa ta yi ta miƙe samɓal, yana jin yadda ta takure saboda yadda ya kutsa da jikin gadon. A hankali yake tafiya da fuskarsa yana goga mata sajensa a fatar cikinta. Wani irin jan numfashi Julde ta yi. Lokaci ɗaya ya sauke bakinsa a tsakiyar cibiyarta. A hankali ya shiga tsotsa yana mata tafiyar tsutsa. Dukkan wani kuzari da ƙarfin jikinsa sun dawo gare sa. Karkar. Haka naman jikin Jalaluddin Tunde Muhammad Jalal ya shiga rawa, fatar jikinsa ta shiga ɓari. Da sauri Julde ta tura hannunta cikin sumar kansa ta ci gaba da shafawa. Hakan ya sa ya ji kamar tana ƙara ingiza sa. Daman tuni ya gama yin naked, da saurin ya jawo duvet ya rufe su, saboda wani sanyi da ya ji yana ratsa masa cikin jikinsa, wanda hakan ya sa ya ji tamkar asma ɗinsa za ta tashi saboda al'amarin da ya haɗe masa gida biyu. Cikin nutsuwa ya shiga yin ƙasa da bakinsa zuwa ƙasan mararta. Da sauri ya zare yatsarsa da ke cikin pussy ɗinta, wanda tuni hannunsa ya gama ɓaci da zumarta. La ilaha illallahu, wayyo Ummu, mami, na shiga uku, wallahi zan mutu. Ta faɗa numfashinta na wani fisga, yana son barin gangar jikinta. Wani tsuma jikinta ya fara, wani irin ƙanƙame sa ta yi saboda saukar tattausan harshensa da ta ji a cikin ƙasanta. Ba jikinsa kaɗai ba, hatta Abu Malik ɗinsa rawa take tana lilo, domin kowace jijiya da ke sarrafa jikin ɗan adam ta gama buɗewa a jikinsa. Tunaninsa, jinsa, fahimtarsa a wannan lokacin komai nasa ya tsaya, yana jinsa a wani waje wanda taurari kawai ne suke gilmawa a cikin kwanyar kansa, kamar wanda ake ja da mayen ƙarfe ake sarrafa shi. Hakanan ya nutse bakinsa ya shiga bawa wajen tsotsa ta musamman, yana lashewa da harshensa, yana jiyo ƙamshin almiski wanda ya ƙara zautar da shi. Kafin ta wani tunani, cucu ɗinta ya ƙara danna bakinsa cikin jikinta. Wani kalar ihu ta yi tare da yunƙurawa za ta ɗaga kanta daga wajensa, domin abin da yake ya girmi dukkan tunaninta. Da wani sauri ya mayar da ita yana ƙara tura bakinsa a ciki yana sucking. Hakan ya sa da wani irin sauri Julde ta ƙara sakin kuka kafin ta sakar masa fitsari sha. Daidai lokacin da wani irin sauri numfashinta ya tsaya, daidai lokacin da saukar ruwan sama ya fara a Norway. A hankali yake sauka ɗis ɗis yayin da wata iska mai ratsa zuciya take kaɗawa.